A gurguje.
Tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sun yi hannun riga. San hakan da makamantan hakan ta cikin shirin Zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
Na'am.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan za a san ma'anar aure da sadaukarwar sanin haƙƙoƙi
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ba'd. Wannan bawan Allah take cewa, baiwa Allah take cewa, menene hukuncin miji da yake tursasa matarsa wajen alaƙa ta auratayya a lokacin da tana jinin al'ada?
da hanyoyin warware tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka mata ke mallake miji sunna da makamantansu duk cikin shirin Zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin.
Malam, a yi wa mazaje nasiha akan yin hakan, domin yawancin mata suna ƙorafi akan haka, kuma
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar 5:30 daidai na yamma. Turo da tambayoyin ku cikin shirin ga lambar sa alamar tarawa 23805029130.
suna zuwa wajen tafsirinka. So insha Allah za mu karanta wannan takardar a wajen tafsiri na maza, za mu yi bayani.
Shirin Zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube.
Haramun ne mace tana al'ada alaƙa ta aure ya gudana tsakaninta da mai gida, haramun ne.
Samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya. Jaiz TV na ƙuri'a jar alama don bibiya.
Shi yasa ma aka ce idan an yi sai an yi sadakar zinari ko rabin zinari.
Ɗan ka doka ƙarar sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sun yi hannun san hakan da makamantan hakan ta cikin shirin Zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
Idan a farkon al'adan ne aka yi, to sai an ba da sadaka uquba ta zinari. In a ƙarshe ne sai a ba da rabin zinari.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure.
Kuma yana jawo cuta, cututtuka, dan Allah ya ambaci wannan jini ya ce da shi adha.
Za a san ma'anar aure da sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, mata ke mallake miji bisa sunna da mawansu da makamantansu duk cikin shirin Zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar 5:30 daidai na yamma.
Fa'tazilun nisaa fil mahid, ku nisanci mata lokacin da suke jinin al'ada. Ɗabi'a ce ta Yahudawa, ɗabi'a ce ta kafirci, ɗabi'a ce ta son zuciya. Wasu matan kuma suna sane suke ba da dama ake alaƙar da su. Wannan kuma son zuciya ne, kuma za ki amsa tambaya a gaban Allah.
Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin ga lambar sa alamar tarawa 23805029130.
Malam, ga tambaya ta kamar haka. Wai mijinta ne ya ce mata wai ta je gidansu iya sati 2.
Shirin Zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya.
Idan ta yi sati 2,
Jaiz TV danna ƙuri'a jar alama don bibiya.
idan ba ta yi sati 2 ba ta dawo, to akan aurenta. Ta ce ita fa ta yi kwana 5, sai kuma ya ce wai ta dawo, wai ya janye wai maganar tasa.
Ɗan ka doka ƙarar sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sun yi hannun riga.
Ha, wannan miji naki akwai awon igiya kuwa.
San hakan da makamantan hakan ta cikin shirin Zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
Ha, kun gane tambayar?
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan za a san ma'anar aure da sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da mawansu da makamantansu duk cikin shirin Zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Ya kore ta, ina jin ya gaji da ita ne. Kun san akwai matan da ana gajiya da su, wataƙila fitina ko mafaɗaciya ce ko shegen kishi da fitar hankali. Ya ba ta hutun sati 2, ya ce ta tafi gida, kuma sai ya yi shirme, wai in ta dawo kafin sati 2n nan a bakacin aurenta. To ita ta zauna kwananta 5, ina jin ya ƙoƙu ne, ya nemi ɗumame ya rasa, al'amura sun fara masa zafi.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma. Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin ga lambar sa alamar tarawa 23805029130.
Kun san idan mace ta bar gida ana ɗan shan wahala fa, gaskiya zan gaya muku, ba zan ɓoye muku ba. Wallahi ko unguwa ta tafi, mutum ya dawo ya lalle ya ga ba kowa ɗin nan, duk sai ka ga abubuwa sun lalace, sai ka ga abin nan.
Shirin Zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya. Jaiz TV dan na ƙuri'a jar alama don bibiya.
Mazan dai ba sa faɗa muku ne, ai kin san namiji akwai dakiya, amma wallahi jiki yake ji.
Ɗan ka doka ƙararrawa.
Yasa in kin ce za ki je garinku ko za ki je unguwa za ki kwana 2 3, sai ga ya rage.
Sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sun yi hannun riga.
Duk namiji in dai mace ta ce za ta yi tafiya za ta yi sati 1, sai ce a'a, sai dai kwana 2 ko kwana 3, saboda wahalar da zai sha bayan ba kenan.
San hakan da makamantan hakan ta cikin shirin Zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
Kuma ko da kina da kishiya kuwa, dan watakila kishiyar mai gashi ce, in ya je can za ta gasa shi, in ya zo ɗakin ki ne ke samun sauƙi.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure. Za a san ma'anar aure da sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu makamantansu duk cikin shirin Zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
To sai ya ce mata shi dai a nan in ta dawo ƙasa da haka aurenta ya mutu. To kuma wai bayan kwana 5 ya kira ta a waya, wai ya ce ta dawo. To yanzu fa ta dawo ne fa take mun tambayar fa, ba wai tana gidansu ba, ta dawo. Shine yanzu tunda na zo ku mu bari a tambaye ni, da ban zo ba ai da shiru.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Suna nan suna harkokinsu.
Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin ga lambar sa alamar tarawa 23805029130.
To aurenki yana nan, tunda daman shi ya kafa dokar kuma shi ya warware. Ke baki da laifi. Aure yana nan, ba abin da ya samu aure.
Shirin Zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya.
Eh, aure yana nan, ba abin da ya samu aure. Allah ya kiyaye, Allah ya sa in dai kin ga mijinki yana koranki, to wallahi ina tausaya miki, akwai matsala a tattare da ke.
Jaiz TV danna ƙuri'ar jar alama don bibiya. Ɗan ka doka ƙarar sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sun yi hannun riga.
Ai in miji yana son ki, ai ba so ki bar gidanki kwana ɗaya ma, amma ke yanzu a baki sati 2 hajiya, ai akwai damuwa. Da haka da Allah ya kamata ki duba wani laifi kike ake koranki.
San hakan da makamantan hakan ta cikin shirin Zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
Wani ya ce ni kam kai
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure.
ta ishe ni matan nan wallahi.
Za a san ma'anar aure da sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin Zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Me ya faru? Ce wallahi bala'i. Wallahi ko jiya wani ya same ni, ban san shi ba, muka haɗu da shi a hanya, ya ce malam Allah ya maka albarka. Na ce na gode. Ya ce ai malam ka kawo mun kwanciyar hankali da zaman lafiya a gidana. Na ce me ya faru, ni da ban taɓa zuwa gidanka ba? Ya ce a'a, ai matata Allah ya jarrabe ta tana son wa'azinka.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe biyar da Daidai na tambayoyin ga lambar sa alamar
Ya ce gasa ni take malam, gashi ko masara iyakaci. Ya ce Allah ya taimake ni wata ran na samu wani wa'azinka na sa mata.
91. Shirin zamantakewa a dandalin YouTube.
Ya ce sai na ga ta fara sanyi, ta fara sauƙaƙawa.
Zaman lafiyar auratayya.
Ya ce wallahi yanzu alhamdulillahi da ta yi abu zan ce to akwai wa'azin malam.
Danna jar alama dindin ka doka sunnar manzon tsira Annabi sallallahu wanda ke tare
Ya ce sai ta gyara. Ya ce amma abin da nake so a taimaka min da shi har yanzu malam, magana fa ƙara aure fa ba wannan zancen.
san hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafan Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan malama tattaunawa kan za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin karanci da hanyoyin warware su, matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan mata ke mallake suna da ma wasu da makamantan zamantakewa tare da Jaiz
Ya ce wallahi na ma haƙura, na haƙura maganin dai in ƙara aure in dai wance tana raye ni kan ba zan iya ba. Ya ce wallahi malam in ta tashi yanka min tsiya tun 12 dare take fara tsiyarta, sai 12 na dare, dare ya yanka gida biyu. Ya ce ta bala'i, ina gyangyaɗi tana tashi dai sauna ka gani. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata kuna sha'aninku
Za a dinga samun sabon shirin ranar Asabar ƙarfe 5 daidai na yamma.
wallahi. Kin ga a yayin da ake kawo kukan wani yana dukan matarsa, ita kuma wannan kin ga hana shi bacci take.
Ga lambar sani tarawa
Ya ce wallahi duk ran da ta so ranka min rashin mutunci, ta ce wallahi bana bacci har asuba.
23805 0. Zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin don samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya.
In ka ga na samu sa'ida to an kira a salatu maza maza ni ne sahun farko a masallaci.
Jaiz TV, danna jar alama dindindin sannan ka doka ƙararrawa.
Za a ɗauka tsoron Allah ne ya kawo ni, ashe bala'i ne fito da ni daga gida.
Sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tare da yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sun yi hannun san hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafan Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan malama game da hanyoyin zaman lafiyar aure.
Wallahi ku ji tsoron Allah iyayena mata, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye, ba kyau azabtar da namiji. Shi yasa wani lokacin in mace ta kawo maka kuka, ai mijinta ya mata kaza, ai yana mata kaza, kai dai ka ganta kawai. Allah ne ya sa ta faɗa hannun mai yaji, ita ma da ta samu wani fulawa mai laushi zama za ta buga mulki.
Za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin matsaloli ko karanci da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan yadda mata ke mallake mazansu suna da ma wasu da makamantan cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin Za a dinga samun sabon shirin a ranar Asabar ƙarfe 5 daidai na yamma.
Wata mace a take, ya ni namiji zai min kaza, ai wallahi sai ka murƙushe shi kaza kaza kaza. Wai miji wai za ta murƙusa. Allah shirye ku, Allah ganar da ku. To kaga wannan bawan Allah da irinsa irinsa, akwai waɗanda wallahi mutane ne masu sauƙi akan sha'anin mata. Wani baya son fitina, a hajiya yi haƙuri, ba kya so shikenan.
Don turo da tambayoyin ga lambar sa alamar tarawa 2.
Akwai matar da